Bismillahir Rahmanir Rahim. Sangartacce, babi na 15. Murya can ƙasa ya ce, "Menene mai ya jika ki haka?" Ƙara fashewa ta yi da kuka tana kallon stage ɗin ta ce, "Aljanu ne a ɗakina. Na shiga bayi zan yi wanka, na ga ba a gama gyaran bayan ba, an sa tap but babu abin kunna tap ɗin. Shower ɗin ma babu abin kunna shi, shine da na je ƙara duba shower ɗin da kyau kawai na ji ruwa ya feso da mungun gudu a kaina." Tunda take maganan tana kuka yake kallon bakinta. Dan dariya ya kaɗan kafin ya saukar da ita daga jikin shi, shi ma ya miƙe tsaye ya kamo hannunta ya riƙe ya ce, "Zo mu je ki gani." Make mai kafaɗa ta cikin kuka ta ce, "Ni ba zan ƙara komawa saman nan ba da aljanun wannan karan." Sosai ya dariya ina kallonta kafin ya ƙara janyo ta ya haɗa ta da jikin shi ya ɗauke ta. A tsorata take kallon shi. Tana kuka sosai, a bayan ta ya dire ta yana dariyan yanda ta ƙara ƙarfin ihun da take yi da ta ga sun shigo bayan. Tsayawa ya wajen washing hand basin ɗin ya jawo ya haɗa da ta jikin shi, ganin za ta ƙara fita ya nuna mata tap ɗin ya ce, "Proximity sensor tap ne." Hannun shi ya kai ƙarƙashin tap ɗin sai ga ruwa ya fito, yana janye hannun shi ruwan ya tsaya. Baki ta saki tana kallon shi, ɗan murmushi ya yi lakaci hancinta. Ya koma wajen shower yana kara hannun shi ƙarƙashin, shi ma ruwa ya fito ya ce, "Kin gani, ba aljanu ba ne ba. Da zaran yayi sensing abu na kusa da shi ruwa zai fito." Dan murmushi ta a kunyace ta ɗauke kai don sai yanzu ma ta lura bai da kaya a jiki. Dimple ɗinta ya kafe da ido kafin ya ɗan matso kusa da ita sai kuma ya yi tsaki ya wuce ya fita. Kulle bayan ta har da saka makulli ta yi wanka ta wanke baki sannan ta fito ta shirya cikin lace. Ta yi fakin gashinta, donut ta saka ɗan kunna round, ba ƙaramin kyau ta yi ba, jin yadda take jin yunwa ya sa ta sauko ƙasa ba tare da ta tsaya shafa hoda ba. A falon ta gan shi yana zaune kan kujera yana daddana laptop. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kai don bata ga alamun yayi sallah a yanda ta gan shi ɗazu a haka yake ma yanzu. Kicin ta shiga amma sai ta kasa abin da ya kawo ta, ta yi shiru kafin ta fito kuma sai ta fara hawa stairs in case idan ya biyo ta, sannan ta tsaya ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Lokacin sallah ya fara wucewa." "What?" ya faɗa yana ƙoƙarin tura laptop ɗin jikin shi. Ya miƙe tsaye da gudu ta sama ya nuna ta da yatsa sai kuma ya daki iska ya ce, "Hmm." Sama ya koma ya wanka yana shirin fita sai kuma ya kasa saboda yana tambayar ta ke da ringing a ran shi. Bayi ya shiga ya ɗauro alwala ya zo ya sallan asubahi sannan ya ɗauka keys ɗin ya fita. Bata sake haɗuwa da shi ba tunda ta ga ranar. Ita dai kullum mami na aiko mata da abinci ta ci ta koshi abinta, ciwon ta ya warke ras, ko kaɗan ba ta jin ciwo. Zaune take yi wa Lahada a ɗakin ta ita kaɗai tana gyaran kumba da nail cutter. Tun asuba take jin tashin music daga ɗakin shi tana ta mamaki. Wannan wani irin mutum ne? Tana sanye cikin doguwar rigar atamfa na polka dot black da pink straight gown.
Aka mata da shi, aka sa aljihu a gefen rigar. Sai kamshin turaren da mami ta haɗa mata take yi. Kanta ba ɗan kwali, ta dai yi fakin gashin ta ta kitse bakin ɗaya ya sauko har kan bayanta. Wayar ta ne yayi ringing, da sauri ta ɗauka ganin mami ce. Ba ƙaramin kewanta ta yi ba, a hankali ta ce, "Ina yini, mami?" Daga ɗayan ɓangaren mami ta amsa tare da tambayar lafiyanta, sannan ta ce, "Tun ɗazu nake kiran a waya, amma namban shi a kashe. Ki kai mai wayar, zan kira nan ba da jimawa ba." A hankali ta ce, "To mami," gabanta na faɗuwa. Kafin ta miƙe tsaye ta buɗe ƙofar ta fita daga ɗakin ta riƙe da wayar. Tsayawa ta a bakin ƙofar shi tana sallama amma babu amsa. To ta ina ma zai ji wannan uban sifika da ke tashi haka na waƙa? A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ba tare da ta shiga ba, wani sassanyen kamshi da sanyin AC ne ya kama ta. Sallama baki ta buɗe cike da mamaki yadda ta ga ya tsaya gaban TV ɗakin, ga home theater a gefe yana cika uban rawa, hannun shi riƙe da glass cup da ke ɗauke da lemu a ciki. Daga shi sai dogon wandon crazy jeans da ya zazzago ƙasa da belt ke jiki. Babu riga a jikin shi, ga jikin nan a mummurɗe sai ka ce wani kwamanda. Rawa yake yana bin waƙar da ke tashi na Burna Boy da yana irin rawar da yake ya juya mata baya sai ya sa bai ganta ba. Baki a buɗe take kallon shi don tunda take a duniyan nan bata taɓa ganin namiji na rawa ba. Ta ina ma za ta gani, makarantar da ta yi mata zalla ne. Ganin yadda yake cashewa abin shi yana yi yana shan lemo ɗin hannun shi yasa ta ɗaura hannu akan baki tare da sake kwalalo ido dan dariya ke cin ta ganin abin bambaran kwai. Kamar an ce ya juyo, ya juyo cikin rawa, karab suka hada idanu. Ko kulle belt ɗin wandon bai yi ba. Kunnen nan makale cikin diamonds ɗan kunne sai shining suke yi, ga wata sarƙa a wuyar shi da ke kyallin bala'i. Kirjin nan kamar zai rabe biyu tsabagen yanda ya ciko.
Numfashinta ya kusa ɗaukewa saboda yadda suka haɗa ido, ta juya da gudu za ta bar wajen, ya daka mata tsawa. "Ke, dawo nan." Juyowa ta yi amma ta kasa shigowa saboda yadda ta ga babu alamar rahama akan fuskar shi. Wani irin kallon da ya mata ya sa ta shiga ciki da sauri, ta zo gaban shi ta tsaya. Kanta a ƙasa tana kakkama rigar ta tsabagen yadda ta ruɗe. "Uban me kike yi a nan?" Ya mata tambayar da wani irin murya da ya sa ta ji cikinta zai fara murɗawa. Girgiza kai ta yi ta mika mai wayar ta tana ƙoƙarin hiɗiye kukan da take ji. Ta ce, "Mami ta ce na kawo ma wayar, wai za ta kira ka." Wayar ya kalla kafin ya watsa mata harara, ya nuna mata gaban TV stand ya ce, "Keep it there." Da sauri ta ijiye wayar, jikinta har rawa yake yi. Ta juya za ta tafi, ta ji ya riƙo hannunta. Fashewa ta yi da kukan da take ƙoƙarin hiɗiyewa. Ta jiyo a tsorace cikin kuka ta ce, "To me na yi kuma?" Hada ta yi da jikin shi ya watsa mata harara kafin ya ɗaura hannun shi akan lips ɗinta alamunta mai shiru. Hiɗiye kukan ta yi da ƙyar ta share fuskar ta, sannan ya sake ta ya bar ta a nan tsakar ɗakin, ya ɗaura mata ya dawo kan kujera. Ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya, ya canza waƙa zuwa waƙar Mayoko da Kizz Daniel Turu. Ya ɗaure fuska ya kalle ta ya ce, "Dance." A tsorace ta ware ido ta kalle. Ganin yadda ya yi da fuska ya sa hankalin muryar ta har rawa yake, ta ce, "Wallahi ban iya rawa ba." Belts ɗin da ke jikin wandon shi ya fara zarowa ya ce, "Ko ki rawa ko ki ci dukan bala'i." Ya nuna mata belts ɗin tare da ƙara mai da waƙar ta fara daga farko. Ya ƙara volume, ɗakin sai ɗaukar duma yake yi. Shi kuma yana kurɓar lemu ɗin shi hankali kwance yana ɗan kaɗa ƙafa. Kamar za ta yi kuka ta ɗaura hannu ta kama kwankwasonta, sannan ta ɗaura yatsu biyu a gaban goshinta ta fara mai rawan 'yan fillo tana moving jikinta a hankali, hawaye na zuba. Wani irin kallo yake binta da shi yadda take wainin tiny waist ɗinta. Tun yana murmushin gefen baki har yayi dariya da ya bayyana duka fararen haƙoran shi. Ijiye glass cup ɗin yayi akan hannun kujerar. Ya taso riƙe da remote cikin murmushin da bai ma san yana yi ba. Ya jawo ta jikin shi ya rungume ta tare da duko da kai, ya ɗaura kanshi akan gashinta yana murmushi. Still ganin yadda take kuka a jikin shi. A hankali ya ce, "You don't know how to dance, bari na koya miki." Canza waƙar ya saka waƙa Ed Sheeran Perfect, waƙar soyayya ce. A hankali ya ciro ta daga jikin shi yana murmushi, ganin yadda duk ta tsure ya wani irin juya ta. Kafin ya kwanto da bayanta jikin shi ya haɗa hannayensu ya buɗe su, sannan ya sake ta ya juye da ita tare da saka hannayenta akan wuyan shi. Ya ɗaura hannayen shi a waist ɗinta, yana wani irin tafiya da ita a haka. Ita wallahi tsoro ma take, ba ta nishi kawai take yi tana ganin yadda yake bin waƙar yana wani jujjuya ta kamar ya samu 'yar tsana. Jin fuskar shi a wurin wuyar ta yasa ta buɗe idanuwan da ta lumshe da sauri, ɗaukar ta yayi wani shilla ta sama kafin ya taɓe ta asabin ya fara juyo da ita sosai ya fara ganin jiri, hakan yasa ta rirriƙe jikinta ta dafa hannayen shi.
Matse ta yi sosai, ko numfashin kirki ba ta iya yi. Hakan ya sa ta yi lamo, hawayen wahala na zubo mata. Yana magana da mami a natse a hankali, kaɗan kaɗan ma take jin me yake faɗa ma mami. A haka har barcin wahala ya soma ɗibanta, tana takura a jikin shi. Ke tsawon da ta je mata ya sa ta farka a firgice tana neman sauka daga jikin shi, amma bai bata daman ba, sai ma ƙara manne ta da jikin shi da yayi da kyau. Yana kallon fuskar nata, tashi ya zaune har lokacin tana jikin shi tana sassosa ido da yatsa saboda gashin idon da ya shigar mata. Hannunta da ya kama ya cire daga idon ya sa ta kalle da idon da suka kankance, shi ma ita yake kallo. Hakan ya sa ta janye idanuwanta ta sauke ta ƙasa. Tashi tsayayye riƙe da ita kafin ya ɗauke ta cak da sauri ta kalle. Ita ma shi yake kallo. Jikinta na rawa a haka har suka fito, ya sauka downstairs kitchen ta ga sun shiga, sai kuma ya buɗe ƙofar baya sai ga su a garden. Wurga ta cikin swimming pool ɗin da ba ma ta lura da shi ba yayi. Kawai wani irin ihu ta yi kan tana shigewa cikin ruwan tana ƙara fitowa tana miƙa mai hannu. Dan dariya ya juya ya koma kicin ɗin. Ko minti ɗaya bai yi ba ya fito ɗaure da glass cup da ya zuba nan alcohol a ciki, ya dawo bakin swimming pool ɗin. Ya zauna tare da saka ƙafafuwan shi a ciki yana kallon yadda take damba da ruwa. Ga gashinta duk ya barbaje a cikin ruwan. Sipping lemun shi yayi kafin ya ijiye ya dira cikin ruwan ya swimming zuwa inda take tare da ciro ta ya fito da kanta. Amma jikinta na ciki kamar yadda nashi ke cikin ruwan. Fashewa ta da kuka sosai tana tarin don ruwan da ta sha. Sai da ta gama tarin sannan ya rungumo ta a hankali yana tafiya da ita a cikin pool ɗin har zuwa bakin pool ɗin ba tare da ya bari ta yi tafiya ba. Ya manna ta a jikin bangon yana kallon fuskarta yadda hancin take ɗigo da ruwa yana zuba a lips ɗinta. Ga yanda gashin ta ke tsiyayo da ruwa yana bin fatarta yana gangarawa zuwa ƙirjinta. A hankali ya matso tana matsawa, ya matso tana matsawa har ya wani irin danne ta a jikin bangon pool ɗin.
Ya mika hannu ya ɗauko cold ɗin shi da ya zuba a glass cup, ya dawo ya ɗan rage danne ta da yayi ganin za ta sume, ya kai lemun a bakin shi yana kallon fuskarta. Yanda duk ta ruɗe, ta ma rasa inda za ta sa kanta, sai kalle-kallen gefenta take yi. Sipping lemun yayi, ya cire daga bakin shi ya ƙara akan bakinta, yana mata wani irin mungun kallo. A hankali ta buɗe baki ta ɗan sha kaɗan saboda sanyin shi da ta ji kamar kankara. Cire bakinta ta yi ta kawar da kai. Nan da nan ta fara rawar sanyi, da sauri ta juya za ta fita daga ruwan. Ya wani jawo waist ɗinta, daga kausar murya ya ce, "Na gama da ke ne?" Labbanta har rawa suke yi saboda yadda ruwan ta ji yana mata a jiki kamar kankara. Ta ce, "Sanyi nake ji." Ta fuske jikinta ta bi matattakalar ta fita da sauri. "Kikito," ta ji ya kwala kira wannan sunan da bata san na waye ba. Tana fita daga pool ɗin, kamar daga sama ta ga monkey yayi wani tsalle daga saman bishiyar lemu da ke garden ɗin, ya wani dirko yana tsalle ya swimming pool ɗin. "Get up for me, my Kiki." Har ta saka hannu za ta buɗe ƙofar kicin ɗin ta shiga saboda yadda take rawar sanyi, kawai ta ga biri yayi wani tsalle yayo kanta. Ihu ta yi kafin ma ta gama rufe baki wani irin tsalle ya hau kan jikinta yana jin rigarta. Murmushi ya har lokacin yana cikin ruwan, hannun shi ɗauke da lemun shi yana sipping abin shi. Kana ganin shi kasan yana cikin nishaɗi. Ihu ta ci gaba da yi, birin daga yayi tsalle ya cafke nan rigarta, sai ya tsalle ya cafke can a rigarta. Yanda kuka san ya samu bishiya. Ita fuskar birin kaɗai ma firgita ta yake, balle ma ga baki ɗayan shi a jikinta. Ganin sai sama yake yowa tana kuka tana yarba hannu ya ki sakinta, ya sa ta yi jarumtar ta yi baya da sauri duk da a haukace. "Ya ayan, dan Allah ka ce ya rabu da ni." Ta yi maganan tana kuka. Tsallen da birin yayi ya makale a bayanta, ya sake fuskar shi a wuyanta yana wani irin kuka. Kukansa na bare ya sa ta wani irin faɗi a ruɗe. Amma ɗan iskan birin bai sake ta ba, sai ma tattaka hannunta da yake yi yana neman ya dawo ta gaban ƙirjinta. "Ba ni son na casa ki da kaina ne, sai isa na sa Kikito ya taya ni. Walk out of me again, ki ga abin da zan miki. Kiki, let go of her." Da sauri monkey ya sauka daga kanta ya dawo wajen shi da gudu. Shafa kan shi yana murmushi yana ɗan satan kallonta kafin ya ce, "Go to your cage." Da gudu monkey ɗin na tsalle ya bar wajen, ya kalle ta tare da ɗaura fuska ya ce, "Zo nan." Tashi ta tana kuka sosai ta shiga pool ɗin tare da runtse ido saboda sanyin da take ji. Hannu ya sa ya jawo ta tare da matse ta a jikin bango da lazy eyes ɗin shi. Ya kalle ta ya ce, "Ke, ki min shiru." Ko tari bata ƙara ba. Kan shi ya ɗaura akan kafaɗarta yana sipping matsiyacin lemun da yake masha iskanci. Sipping ɗaya ya ijiye. A hankali yake shafa bayanta har zuwa waist ɗinta. Haɗa hannayen shi biyu a waist ɗin kamar yana auna abu, sai kuma ya ɗauke hannun shi daga wurin. Ya komar da shi shoulder ɗinta, bakin shi ya kai saitin kunnenta. Murya can ciki ya ce, "Shekaran ki nawa?" Kasa magana ta yi tsabagen yadda sanyi ke shiga cikin ƙashinta. Ƙwanƙwasa ma ƙasusuwan take yi kuma yana ji ya share. Mai da hannun ya kan waist ɗin, ya wani juyo da ita tare da manna bayan ta a ƙirjin shi, ya sake ɗaura kan shi a kafaɗarta. Ya kulle hannun shi ta gaban cikinta ya ce, "Na ce miki shekarar ki nawa?" Da disasshiyar muryar ta ce, 18. Dan murmushin gefen baki ya kafin ya ja gajeren tsaki, har lokacin kan shi na kan kafaɗarta. Yana wani irin shinshinar wuyarta ya ce, "Tausayin abbanki na ji na taimaka na aure ki da kika yi kwance, almajirin nan ya ce baya son ki. In ba haka ba me zan yi da ke? Kin min karanta, me zaki iya bani? Kawai dan kar hawan jini ya kama abbanki ne, amma ko kaɗan bana son ki." Duka maganar nan yayi ne can ƙasan makoshi yana wani shinshinan wuyarta. Wani irin zafaffan hawaye ne suka zubo mata masu ɗumi. Muryar tana rawa ta ce, "Ni ma bana son ka, Isiyaka nake so." Wani irin jiyo da ita yi a zuciye ta fuskanto shi. Shaƙe ta yi kamar mahaukaci yana zazzaro ido. "Me kika ce?" Kasa magana ta yi saboda yadda ya shaƙe ta yana wani irin jijjiga ta kamar zararre. Ganin idanuwan tana rurrufewa kamar za ta mutu ya sa ya hankaɗe ta gefe a zuciya ya fita daga ruwan tare da yin ƙwallo da glass cup ɗin. Ya shiga cikin gida. Wani irin kuka ta fashe da shi tana tare kafin ta lallaba ta fita daga pool ɗin ta yi ciki ita ma. Tun daga ƙasa take jin yadda karen music ke tashi daga ɗakin shi kamar zai fasa gidan. Lallaɓawa ta yi ta hau stairs ta yi ɗakinta, tana shiga ta saka key. Bayi ta faɗa ta yi wanka da ruwa mai zafi sosai kafin ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallah. Haka ta wuni a ɗaki ba tare da ta fito ba ta yi girkin abin da za ta ci ba. Har bayan magariba waƙa ke tashi daga ɗakin shi, kenan bai fita yi sallah ba. Ta yaya za ta zauna da mutumin da baya bin Allah? Babu abin da ya damu da shi, to yanzu ma ta yaya za ta canza shi? Jin shiru da kuma alamun takun shi ya fito daga ɗaki ya sauka ƙasa.
Sai can ta ji karar fitar mota ya sa ta san ya fita daga gidan ne. Saukowa ta yi ta je kicin ta dafa indomi kafin ta dawo ɗakin ta ta ci ta yi sallar isha'i ta yi karatun Alƙur'ani har wuraren 10 na dare sannan ta yi baccinta. Ko a cikin bacci ma mafarki mafarki take ta yi har da asuba ta tashi ta ɗauro alwala. Ta zo ta yi sallah nan kan dadduma ta zauna tana ta addu'o'i har gari ya haske sosai. Wuraren ƙarfe 9 ta fito, babu kowa a gidan, hakan yasa ta gyara gidan, ta gyara ko ina, ta kunna turaren wuta a bana. Ti kawai ta iya sha, ta zauna ta yi shiru tana ta tunane-tunane. Kafin ta ɗauko wayarta ta kunna data ta shiga Google. Ta yi typing ya ake canza mutumin da baya bin Allah ya koma yana bin Allah. Dan dai ta ga amsoshi da dama, daga ciki akwai mai wa'azi da tunatar da shi mutuwa da sauransu dai. Taɓa baki ta wannan mai son sarkan yana jin wa'azi ne? A wani page ne ta ga sun rubuta za a iya tsorata shi, hakan zai iya sa ya canza. Bata ma tsaya ta tantance me suke nufi da tsorata shi ba, kai zuciyarta ya kama maganar sosai. Tana ta tunane tunane, tsorata shi, tsorata shi. Ta yaya za ta tsorata shi ya bi Allah? Sai can kuma ta yi ɗan murmushi da sauri ta buɗe contact ɗinta. Tunawa da mami ta sa mata nambar kowa na gidansa a waya. Namban shi ta shiga ta mai sending message. "Please, I want to go out and buy something very important." Yana zaune a ofis yana shirin shiga tiyata ya ga saƙon ya shigo, dogon tsaki ya ja ya ce ina ta sani. Ya ja tsaki ya ijiye wayar, garin ijiyewa mistakenly ya danna K. Aiko tana ganin K ta ji daɗi, da gudu ta koma sama. Ta yi wanka, riga da zani ta sa na atamfa, ta saka hijabi, ta ɗau kuɗin da mami ta bata da yawa ta saka a jaka da wayarta. Ta ɗauka ta fito, mai gadi ta ce mata tana son ya kira mata keke napep. Aiko sai gashi ya kira mata. Shitan shi ta yi har zuwa kasuwa, ta bashi kuɗi da yawa ta ce ya jira ta zai maida ta gida. Aiko ya dinga murna ya ce zai jira ta a nan. Shiga ta yi cikin kasuwar sai ga shagunan sai da yadi. Na farkon ta shiga, farin yadi ta yanka har yadi 6, ta biya kuɗi, mai ɗinkin wajen ta ba mawa. Ta sa ya mata doguwar riga mai shegen faɗi da dogon hannu, shi ma mai faɗi a kai babu a baya kamar fiffike. Murmushi ta ganin yadda rigar ta yi, ta biya kuɗi ta fito tana ta kalle-kalle wurin. Shagon wasu arna masu kitson atas ta gani, ta tsaya tana ta kallon dogon gashin wig ɗin da ta gani a jikin kan roba da suke ɗaurawa. Kamar mai tunani kafin ta nisa ta shiga shagon ta tambaya nawa ne, aka ce mata 10,000. Haka nan ta biya ta fito ta sai wani farin hodan yara na Fiyas. Ta biya ta fito sannan ta bi hanyar da ta shigo kasuwar ta fita. Mai keken kona nan ta shiga suka koma gida. Ƙara ba shi kuɗi ta yi yana ta mata godiya, ita kuma ta shiga gida rai fes. A ƙarƙashin gadon ɗakin ta ta tura duka abubuwan gabanta na faɗuwa, ta yi sallan azahar har da roƙon Allah ya sa ya tsoratan sosai. Sannan ta sauko ƙasa ta dafa farar shinkafa da stew, ta ɗebi iya cinta ta koma sama ta ci ta kwanta sai bacci. Haka dai ta wuni tana tunane-tunane da neman nasara wurin Allah. Wuraren 10 tana shirin kwanciya ta ji shigowar shi gidan, hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ta yi fixing alarm a wayar ta ƙarfe 2 dare kafin ta gyara kwanciya ta yi addu'ar barci sai bacci. Ƙarfe 2 dare alarm ya fara ringing, da ƙyar ta miƙe tsaye ta buɗe ido tana dafa kai. Bayi ta shiga ta kukkuro baki ta fito, a gaban gadon ta tsugunna ta jawo kayan daga ƙarƙashin gado. Doguwar farar rigar ta warware ta ɗaura akan yar figigiyar rigar baccin da ke jikinta. Rigan ko har ƙasa yake jan mata. Hannun ma ya fi hannunta tsawo gashi da faɗi. Sai ta yi kamar wata fatalwa fatalwa a ciki. Hular dogon gashin ta saka da ƙyar dan bata iya ba. Da sauri ta kalli kanta a madubi yadda ta yi kamar wata aljana mai ya sa ta ware hoda. Hodar ta ɗauka ta zazzaga sosai a hannunta ta lafta a fuskarta sosai, sai ta yi kamar aljana da gaske. Ta sa hannu ta barbaza gashin ta gaban fuskarta sannan ta ƙara kallon yadda ta yi ita karan kanta ba ma kanta tsoro take yi. Ga ƙirjinta wani irin dukan biyar biyar yake yi. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita ta yi gaban ɗakin shi. Ta daɗe a tsaye tana addu'a kafin ta tattaro jarumtarta ta kira sunayen Allah. Sannan ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali ta shiga, babu haske sosai ɗakin sai ɗan dim light da ya bari. Tana iya hango shi yadda yake baccin shi hankali kwance a kan lamtsetsen gadon shi. Ya lulluɓe tun daga ƙafar shi har zuwa cikin shi. Yana baccin shi da ya ƙara fuskar shi kyau. Ƙarasawa gaban gadon ta yi ta tsaya zuciyarta kamar zai fashe. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke tana dafa kirjinta. Kafin a hankali ta miƙar da hannunta tare da girgiza kanta ta yadda gashin wig ɗin ya barbaza sosai. Ɗan gyara murya ta kafin ta yi wani irin murya ta ce, "Aya nu, ayanu, yanu." Ɗan motsi ya kamar ya san ana kiran shi, wallahi ta kusa fitsari a jiki. Da ƙyar ta daddage ta kira shi da ƙarfin bala'i. "Ayanu,
Firgigit ya buɗe ido ya ɗaura su a kanta. Ta kusan somewa amma bata bari ya gane ba, sai ma ƙara miƙar da hannuwanta da rigar ya ɓoye tai. Tai wata irin murya ta ce, "Ayanu!" Wani irin ihu Ayan ya iya matsa baya da sauri, don sai yanzu idanuwan shi suka sake kiliyarin. Ƙara matsowa tai tana wani jujjuya kai don ya hango farin fuskarta da kyau. Tai wani iri da hannu kamar za ta kamo shi. Ihu ya, "Papsi!" ya kira a tsorace. Wani irin murya ta ce, "I'm your spirit. Saƙo aka ban in baka." Wallahi ga baki ɗayan jikin shi rawa yake, bil haƙƙi ya tsorata. Yana komawa baya, mai wannan, waye wannan a tsakiyar daren nan? Tana biyo shi tana wani irin jujjuya kai kamar zambi ta ce, "An ce idan har baka koma ga Allah ba za ka gamu da fashin ma'aiki. Ka daina wasa da sallah, sallan ma a jam'i za ka dinga yi. Ka gyara rayuwarka, ka natsu ka bi Allah ya kai wannan bawan. Kana ji na ko na mai da kai biri?" Gyaɗa kai yayi da sauri kamar zai yi kuka ya kasa kallonta. Sai ma shishigewa da yake yi a bangon gado. Ita ma inda take jin wani irin tsoron shi na shiganta, idan har ta ƙara koda minti ɗaya ne zai iya kama ta. Hakan ya sa ta ce, "Kulle idanuwanka, zan koma duniyarmu." Da sauri ya kankama ido, ganin haka ya sa ta juya saɗaf-saɗaf ta buɗe ƙofar a hankali ta fita ta shige ɗakinta da gudu. Ta cire rigar ta goge hodar fuskar ta da shi, sannan ta cire gashin ta haɗe su ta dunƙule. Ta tura ƙarƙashin gado ta hau gado da gudu tare da jan bargo tana numfashi sama-sama. Ƙirjinta ko kamar zai rushe saboda tsoro.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin mai gidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa, wato abokiyar nishaɗi. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan kana buƙatar yin odar maganinka, za ka iya tuntuɓar mu ta namban wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199.